To mai martaba sarkin Zamfarar Anka a Najeriya ya bayyana cewa yawan mutanen da 'yan fashin daji suka nakasta a masarautarsa ya fi na waɗanda cutar polio wato shan inna ta illata. Dr. Attahir Muhammad Ahmed ya ce girman barnar 'yan bindigan da yadda suka tarwatsa jama'ar masarautarsa sun sanya a wasu lokuta har ya riƙa jin gwamma kawai ya murabus ya huta. Ga ƙarin bayaninsa a cikin hirarsa da abokin aikin mu Khalifa Shehu Dokaji.
Bandit wasu ne group ne da sunan wani ramuwa. Abin ya fara wasu wurare a Kaduna da kuma Zamfara, wani sashe can inda suke maƙwabtaka. Nan ne 'yan sa suka fito ko suka cewa ba a yi ma mutane adalci. Ɓarawo saki ne aka yi, ɗan sanda su saki ɓarawo, kotu ta saki ɓarawo. Saboda haka suka yi matsaciwa duk aka sako ɓarawo za su kashe shi. Suka gwara da guda 2006 ko 2005 suka kashe wani, suka kawo ƙofar gidan Yarima ga lokacin. To wanda alƙalin nan da ba da beli wannan ɓarawo an kore shi. Ko? To sai mun yi tsammanin na ya lafa, ashe suna can suna ƙungiya, suna rure tunanin talakawa ƙauye. Ba tsaya maganin ba, aka kama zargin ƙauye birni, cewa ana cin zarafin ƙauye, ba a damu da ƙauye ba, yan birni sun raina ku, ba ruwan su da ku, dan boko ba ruwan ku, dan siyasa ba ruwan ku, ko akan ku kiyamun laili gashi gashi. Nan abin ya fara fa. Sai suka yi matsaciya to a je a rinka yanke a kashe ɓarawo. Daɗa ya sata bai sata ba a kashe. To ƴan uwan waɗannan ne suka taru wuce su sai an rama ka rasa da diya.
Kamar wace irin damuwa wannan matsala ta jefa ka, musamman ganin cewa yankinka na masarautar Anka na daga cikin inda wannan matsala ta fi kamari da mutane da yawa sun bar gidajensu suna hijira a babban birnin jiha?
Ai babu kalmomin da za mu iya faɗi na nuna damuwanmu, saboda mun yi kuka da idanunmu kuma har yanzu cikin kuka muke don ba mu gama ba, don ba a ƙare ba. Mun yi rashi na mutane da yawa, mun yi rashin dukiya da yawa, an ci zarafinmu, an ci zarafin matanmu. Duk abin da ba ka tsammani na cuta ma ɗan adam da wulaƙanta ɗan adam an yi shi. Garga da nake da kai, motan kasuwa ce aka tare, aka kama su. To macen ko ta so ta yi yaya ne, an karya mata hannu. Saboda ka guragu da muka samu sanadiyar ta'addancin nan sun fi duk guragun da aka samu na polio.
A iya Anka ne ko har da sauran inda hakimanka suke?
Kamar abin yake, babu ranar da ba su kare wani ko su ji wani ko su kashe wani, babu wannan rana. Kusan ko ina. Amma polio can jehi jehi za ka gan shi. Ai kana ga masu gani ana kira su ko? To amma ba ka kira waɗanda an ka rauna, an ka gurmanta, an ka gurmanta an ji 'yan ta'adda. Ba ka kira. Sai mun koma zumuni don kullum faruwa yake. Ba ga ma yanzu haka da wata. Bayan akwai wanda ba ni jiya ba. Kuma ina ma magana ƙasa ta kenan. Ko emirate nawa a Zamfara? Emirate 19. Ba mamaki kowace emirate kullum sai an yi wannan abu. To ka gani, amma polio ba haka yake ba.
Kana ganin cewar sasanci da 'yan bindigar nan zai kawo ƙarshen wannan matsala kuwa?
Ya za a yi sasanci da ɓarawo mugu mai kashin mutane ba gaira ba sabar? Wani sasanci za ka yi da shi? Ni kai mai. In kun ce tsakaninku da 'yan sa kai ne, to ku tsaya tsakaninku da 'yan sa kai. Sai ku jira 'yan sa kai, ku faɗa da 'yan sa kai. Tuni ka ɗauki mutum ga titi kan hanya wanda ba ma ɗan ƙasa ba ne a ɗauke. A amshi kuɗi, ga muka amsa kuɗi.
To amma ta wace hanya kake ganin ya kamata a bi?
Ba sai mun tsaya mun ga irin sasancin ba. Sai mun ba shi wata 5 ko wata 6 mun ga cewa total peace. Kuma tsakani da Allah. Kuma su taho su tudu su yi tuba. 'Yan ta'adda su roƙi jama'a gafara. Ni Truth and Reconciliation Committee ya kamata a yi. Gaba ɗaya na arewacin Najeriya an san samu Truth and Reconciliation. Kowa ya faɗi laifin da yi, da wanda in Bahaushe in Bahillace mai, kowa ya faɗi laifin da ya yi, ya roƙi gafara. A yahe. In ba haka abin da muke tsoro sai an dawo an sake wata ramuwa. Tunda su suna cewa ramuwa ne suke. Mutumin gidan Anka bai ma komai ba, Gusau bai ma komai ba, amma ka zo ka shigo kana kashe mutane. Ku faɗi in dai kun yarda da doka, kun yarda da shugabanci, ku faɗi waɗanda ke muku laifi a yi musu hukunci. To kuna generalizing.
Ka jira sai ka gan shi ka kama shi abin za ka yi mai, amma me za ka ɗauki wani kan hanya ka ɓoye a ce sai an baka miliyoyin kuɗi? Ni zai hana ka sa mutane bauta ana ma noma yanzu bauta ake musu duk ƙauyukan abin da sai ce ma ce nan duk noman da an kawo muna shi barayi aka wa.
To waɗanda suka kama ko kuwa mutanen gari suke bautarwa?
Su suka tilasta mutane ana su noma. Saboda mu ba mu ga dalilin wani sulhu ba. Ni mun ka yi masu da za a ce mu nemi sulhu. Ba ku gani ga hoton wani ba ya yi rumfa da dame nerori ta ni suke dame ni kawo wannan.
Amma akwai wani lokaci da ka taɓa karaya daga ci gaba da wannan sarauta?
Ito so da yawa na so in aje sarauta. Irin yadda ni ga ana sarakuna ga duk abubuwan garke fa ko ina. Kano marigayi Shehu Borno Allah ji kanshi na ga da aka yi mishi. Marigayi Sarkin Gombe na ga da aka yi mishi. Na ga waɗanda a shugabanni na ga abin da ake musu. So na ga tare da yawa. To balle yanzu lokacin siyasa.
Amma ka taɓa karaya kan matsalar tsaro da masarautarka ke fama da shi, ka ji cewa ka sauka?
Harkar tsaro ita ce take son rashawa ko ma mutum ya aji. Abin da ana iya magani an ƙi maganin shi. Tafiya za a yi kamar za a je wajen ɓarayi a ƙi zuwa, ko a ta yi halbi sama kai a dawo, ko kuma a tafi a dawo ba tare da an yi komai ba.
Amma wani zai yi mamaki ganin yadda a lokuta daban-daban an sha jin jami'an tsaron suna cewa sun halaka wasu daga cikin manyan 'yan bindiga tare kuma da ceto mutane nan da can, musamman Zamfara ma da maƙotanku maƙociyarku Katsina da Kaduna har ma da Sokoto da wani sassa na Kebbi.
Ka san ana iya amma ba a yi. Mu gare mu ana iya ƙin yi an kai. Ya kama gana ana iya ƙin yi an kai.
Takamaimai kowane irin mataki kuke so a ɗauka kan halin da ake ciki?
A ba 'yan sanda makamai sosai, a ba su dama a gani yadda kamata. Sannan in kun ba za a yi ko mishi. Amma yanzu zan baka misali, kamar akwai lokacin inda duka 'yan sanda da a cikin ta kai 40 ba. 'Yan sanda fa. Harka duk mafi yawa in aka ce kashi wajen 60 ko 70 na jihar Zamfara is unprotected. Anka akwai soja, Wuya akwai soja, Bagega akwai soja. Nan kaɗai ke da sojoji. Ina da hakimai 14, amma ƙwalle wuri uku adda soja. Duk sauran babu ɗan sanda, ba soja, ba ko civil defense. To ko ƙidayu ne ko ina. Kakka mamaki ka je wai ɗin ka iske ɗan sanda 12, soja 12 shi kenan. Ka je Bagega nan ne za ka ga wajen 20 da 30. Ko nan su ne tsakiyar jeji inda ainihin abubuwan ke faruwa.
A ganinka me kake ganin shine mafita to ga wannan matsala?
Mafita ya kowa ya aikin shi da Allah ya ɗora mashi aikin shi tsakani da Allah. In jami'in kake tsaro kake tsakani da Allah, in sarki kake tsakani da Allah. Duk mai mukamin ka, domin ƙarshen shi duk matsalar cin amana ta jawo shi. Me ya jawo matsalar manoma da makiyaya? In ka duba har waye ma'aikata da ciki, domin su suka sai da wurare, su sai da hurumi, su sai da burtali, su sai da gandun daji. A mace Fulani makiyaya ba su da wurin noma, suka ta samun matsalar nan tsakanin manoma da makiyaya. Wannan gehe daban ko? To sannan kuma da ba a in abu ya taso ba a yi shi a kai shi har ƙarshe to the logical conclusion. Sama sama ake yi. Ba a ba talaka ɗan Najeriya hakkin shi tsakanin da Allah. Ko a waye gari wai a ce har wani albashin shi yanzu haka wannan amsa albashi 7,000 da sunan albashi. To albashi ko 7,000 ko kaza tana shi da Najeriya yanzu. A dawo ana ga dama wai a kai 70,000 ko 70,000 ba. Kowannen disparity da akwai tsakanin masu mulki da ma'aikata da sauran talakawa. Saboda amma wanga abin da aka fara in an kana shi haka nan a hankali ana yi da welfare ɗin da sauransu, maybe ta rage abubuwan mutane, abubuwan wahala da aka mutane. Amma in dai ka ce kana son a kai ƙarshen wannan matsalar, to a yi aiki tsakanin da Allah.
Mai martaba Sarkin Zamfara Anka Dr. Attahiru Muhammad Ahmad kenan a tattaunawarsu da Khalifa Shehu Dokaji.